Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya, wai idan mutum ya haddace Alƙur'ani ya manta aya ɗaya, wai sai Allah ya ƙona shi a wuta?" Ya manta da gangan ko ya manta bisa ƙaddara? Ma'ana wani zaka ga yayi tilawa ta izo 60, amma sai ya gamu da wata larura, da yana riƙewa sai ya dawo baya riƙewa. Kaga wannan ai ba sakaci ba ne, yana ta ƙoƙarin ya dawo da ayar ko da surar ko da Ƙur'anin da ya manta, har ya mutu yana wannan ƙoƙarin. Kaga ai bai sakaci ba. Ai kama a baka kuɗi ka juya ne, ai ba za ka bari su lalace ba. Kana juya su kana ci, kana juya su kana ci. Haka nan shi ma Ƙur'anin an baka shi tunda arziki ne, ana son shi ma kana karantawa don kada ya zube, kana maimaitawa don kada ka manta. Ya ce ta'ahadu hazal qur'ana fa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Ku dinga nanata da maimaita da taƙara da tukuri da musaffa da tilawa ta Alƙur'ani, domin idan aka wa raƙumi da baibayi zai dinga tafiya kaɗan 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 kaɗan, in ba abinsa ana dawo da shi sai ya ɓace wata ran. To haka nan Ƙur'ani idan ba a masa da baibayi ta hanyar tilawa da taƙara da musaffa da tukuri, to wata ran za a wayi gari tilawar ta zube. Sai ka ji da kana da hadda, amma yanzu da ka ɗauko sai ka ji ka faɗa can ko ka ji ka faɗa can. To da ma ƙarfinta in ka ji kana faɗa wani guri, to wani guri.